Wanda har yau dai Allah Maɗaukakin Sarki kira ne yake zuwa ga Yahudu, Banu Isra'il, duk da yake kiran da ke ciki ya game dukkanin al'umma, ba a keɓe wani mutum ɗaya ba, kiran ya game dukkanin al'umma. Bancin Allah Maɗaukakin Sarki ya tunatar da Banu Isra'il irin falala wadda ya musu, da ɗaukaka wadda ya ba su, ta aiko annabawa masu yawa a cikinsu, ta yadda babu wani zamani gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Yahudu face akwai wani annabi wanda yake musu wa'azi, har zuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sannan Allah ya ba su ɗaukaka ta yawan dukiya, Allah ya ba su ɗaukaka ta yawan ‘ya'ya, Allah ya ba su gashi nan dai abubuwa daban-daban da Allah ya ba su na ɗaukaka. To a nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tunatar da su tare da mu cewa dukkanin ɗaukakar da Allah ya baka, idan baka yi amfani da ita wajen samun lahira ba, to wannan ɗaukakan babu shakka ta tafi a banza, domin bata amfane ka ba. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wattaku yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wattaku yawman, ku ji tsoron wani yini, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wanda wata rayuwa ba ta amfana ma wata rayuwa da wani abu, wata rayuwa ba ta iya saka ma wata rayuwa da wani abu, wanda wannan yini shine yinin kiyama. Dukkanin wata musiba da kaji ana faɗi, ko wani bala'i da kaji ana faɗi, to babu shakka wannan bala'in da wannan musibar ƙanana ne idan aka kwatanta su da abin da yake cikin yinin kiyama. Wallahi yini ne mai ban tsoro, yini ne wanda ke cike da tashin hankali, yini ne wanda ke cike da al'amura masu firgitarwa, yini ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai mayar bayi jawabi. Mun kasance a doron ƙasa muna aikata abin da muka so, muna wasa da shari'ar Allah, muna faɗa da shari'a ta gaskiya, to a wannan yinin Allah Maɗaukakin Sarki zai mai da jawabi. Shine yinin da Allah Maɗaukakin Sarki yake saka ma bayi ayyukan da suka aikata. Malamai suka ce ƙiyama ta kasu kashi biyu. Akwai ƙiyama as-sugura, sannan akwai ƙiyama al-kubra. Ƙiyama kashi biyu ce. Ƙiyama as-sugura ita ce mutuwa. Abinda wasu malamai suke faɗi, man mata faqad qamat qiyamatuhu, wanda duk ya mutu ƙiyama shi ta tsayi. Suna nufin ƙiyama as-sugura. Duk da yake wasu na amfani da wannan lafazi kan wata ma'ana wadda take mummuna, to amma dai malamai suna amfani da lafazin kamar yadda Al-Hafiz Ibn Kasir yake tabbatarwa cewa malamai suna amfani da wannan lafazi ga mutuwa. Don haka wannan ayar ya kamata a koro bayani tun daga mutuwa har zuwa ga yinin na kiyama, domin ya kasance wa'azi mai girgizarwa zuwa ga zukatanmu. Mutuwa dai, uwa musulmi, babu wanda ke musun cewa kowane mai rai sai ya ɗanɗane ta. Alƙur'ani ya tabbatar da haka, kuma abinda kowa ya sani bidarura ya tabbatar da haka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
Kowace rayuwa za ta ɗanɗani mutuwa, babu wata rayuwa wadda za ta rage face ta mutu. Mu duba mu ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ke son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kuma Allah Maɗaukakin sarki ya aiko aya, innaka mayyitun wa innahum.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce innaka mayyitun, lalle kai Annabi Muhammad mai mutuwa ne. Tunda ko har Allah ya ambaci mutuwa ga Annabi Muhammad, akwai wanda zai rage ba zai mutu ba? Sai Allah ya ce wa innahum mayyitun, kuma su mutane ga baki ɗayansu masu mutuwa ne. Ba mutane ba, duk wata dabba da take doron ƙasa za ta mutu. Haka ma mala'ikun da suke cikin sama ga baki ɗaya za su mutu. Babu wani mala'ika da zai rage face ya mutu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kullu man alaiha fan.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Wallahi Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne wanda bai mutuwa. Amma duk wanda yake cikin ƙasa, haka ma da wanda yake cikin sama, da dukkanin halittu, babu wata halitta wadda za ta rage face sai ta ɗanɗani ɗacin mutuwa. Kullu man alaiha fan. Dukkanin wani mai rai da yake akan doron ƙasa mai ƙarewa ne. Allah kaɗai ne bai da farko, sa'an nan ko bai da ƙarshe. Amma dukkanin wani mutum komai darajar shi, tun daga Annabi Muhammad an ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, akwai wanda zai rage? Sai wani ya ce a kai, ai an ce innaka mayyitun, kila da wani ake, domin ba mu ji sunan Annabi ya fito ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai zamo ba face manzo. Qad khalat min qablihi rusul. Manzanni sun shuɗe gabanin shi. Manzannin da suka zo tun daga Annabi Adam, tun daga manzon farko Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, har zuwa ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam sun shuɗe, duk da yake shi Annabi Isa bai mutu ba. Wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ko ba su yi cross da shi ba. Walakin shubbiha, sai dai an ruɗa su ne, an kawo musu, an sanya kamar shi ga wani mutum suka kashe, suka ɗauka shi ne suka kashe. Zai dawo ƙarshen lokaci kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Hadisai ne mutawaturai. To manzanni sun shuɗe gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce afa in mata, yanzu in Annabi Muhammad ya mutu, au qutila, ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, za ku juya akan dugaduganku ku koma muturkin ku mai cabo. Kun ga duka wannan yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya. Irin son da Allah ke yi mishi kuma bai hana shi ya mutu ba, bai keɓe shi ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai mutuwa ba. Allah ya ce zai mutu ɗin. To babu shakka babu wata rayuwa wallahi face sai ta ɗanɗane ɗacin mutuwa. Tun abin da ke nuna maka cewa za ka mutu, kasancewarka kana da farko. Duk abin da ke da farko labudda zai yi ƙarshe. Shi ko Allah bai da farko, don shi na ba zai yi ƙarshe ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da aka haife shi, akwai lokacin da ba shi a duniya ko?
Ya zo a duniya, don haka za a cimma lokacin da kuma ya koma zuwa ga Allah. Wani gurin Allah Maɗaukakin sarki tunatar da mu yake jinsin ‘yan Adam, ya ce, hal ata alal insani.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, e, tambaya nake yi, sai dai ba tambaya ce ta neman sani ba, domin inna Allah ala kulli shay'in alim. Yana tambaya ce ta gatse ga ɗan adam. E, ashe lokaci bai wuce ga ɗan adam ba, lokaci bai shuɗe ba ga mutum, hinun minar dahari, wani lokaci na zamani, lam yakun shay'an mazkura, bai zama wani abu abin da ake ambata ba. Tun lokacin abin da malaman kimiyya suke faɗi, creation of the universe, the moment of Big Bang, shekara biliyan 17 da suka wuce. Sai fa 'yan shekaru na da baya-baya na duniya ta ɗauki biliyoyin shekaru. Allah Maɗaukakin sarki bai halicci ɗan adam ya ɗora a kanta ba. Sa'an nan bai ba mala'iku labarin zai ma halicci ɗan adam ɗin ba. Ba wanda ya san za a ambaci ɗan adam, don haka lam yakun shay'an maskura. Ɗan adam bai zamo wani abu da ake ambato ba. Ba wanda ya san ɗan adam, ba wanda ya san yaya ɗan adam yake in ba Allah ba. To daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki ɗan adam ya aje a doron ƙasa, ya ce, na aje ka ne domin jarabawa. Zan aje ka kai wasu ‘yan kwanaki kaɗan a cikin duniya. In maka jarabawa, idan ka ci jarabawar, to in an je gobe kiyama zan saka jin daɗi na dindindin. Idan ko ka faɗi jarabawar, to babu shakka zai yi maka azaba wadda babu wani ɗan adam da ke iya yi ma wani ɗan adam irin wannan azabar. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu kalli rayuwarmu, kada duniya ta ɗauki hankalinmu. Kada mu kasance cikin waɗannan da duniya ta ɗauki hankalinsu. Mu zamo cikin waɗannan da Allah Maɗaukakin sarki ke zargi a suratu a ainihin cikin Alƙur'ani wurare daban-daban. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, allazi jama'a malan wa addada, wanda ya tara dukiya yana ta tattali. Mutum ya tafakon dukiya a duniya, babu abin da yake burge shi face ya tara dukiya mai yawa. Ya sabu anna malahu akhlada, yana zato, yana lissafi a cikin kanshi cewa dukiyar shi za ta dawwamar da shi a cikin wannan rayuwar. Allah ya ce kalla, a hawallai ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Dukiyar shi ba za ta wanzar da shi a duniya ba. Layun bazanna fil hutama, za a jefa shi a cikin wuta wadda ake kira al-hutama. Allah Maɗaukakin sarki zai ƙona shi a cikin wutar, alhalin kasancewar dukiyar ba ta yi mishi maganin komai ba. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu mayar da hankalinmu zuwa ga lahira, wadda ita ce rayuwa mafi wanzuwa, ita ce mafi alkhairi gare mu. Wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita ce mafi alkhairi kuma ita ce mafi wanzuwa. Don haka mu mayar da hankali zuwa gare ta. Kada mu fifitar da rayuwar duniya. Wallahi rayuwar duniya ba komai bace, rayuwa ce ta wani lokaci ɗan ƙanƙani. Sa'annan idan ɗan adam na wa'azuwa, babu wani wa'azi wanda Allah Maɗaukakin sarki bai kawo a doron ƙasa ba. Domin ko mutum ne yau yake tafiya tare da kai, ku rabu ɗan lokaci kaɗan, sa'a 1 zuwa sa'a 2, sai a kira ka a ce kana da labari Allah ya karɓi wani. Yanzu fa kuka gama fira da shi, yanzu kuka gama sharholiya da shi, ɗan lokaci ƙalilan mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Wallahi a wannan yinin zai kwana ɗakin mutum ɗaya, ɗakin da wani ɗan adam bai zuwa ya taya ka fira a ciki, ɗakin da babu katifa a ciki, ɗakin da ba a miƙewa tsaye a cikin shi, ɗakin duhu, ɗakin kunami, ɗakin macizai, ɗakin wuta, ɗakin azaba. Wallahi an wayi gari da wasu yau mun yi sallar asuba da su lafiya lau, Amma yanzu haka suna can cikin kabari ana yi musu tambaya. Sa'an nan wasu za mu yi karatun nan da su, amma kuma yau ba za a sha ruwa tare da su ba. Ba mamaki ni ina ciki ko kai kana ciki, ba wanda ya sani. Duniya gidan haya ne wanda babu notice. Kowace sa'a ana iya faɗo maka a ce za a fitar da kai a ciki. To ashe idan mun tabbata haka, me yasa za mu baje kolin mu a cikin duniya? Wanda Allah ya fi so bisa ga kowa, wanda ɗan aljanna ne, shi zai fara shiga aljanna cikin bayan Allah ga baki ɗaya. Ya rayu a duniya yana taka tsantsan, bai mai da hankali ga biɗar duniya ba. Manyan mutanen musulunci irin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, irin su Umar al-Faruq, dukkaninsu ba su mai da hankali ga rayuwar duniya ba, sun ɗauki duniya ba komai ba. To ta yaya mu mutanen wannan lokacin, mutumin da bai san makomashi ba, bai san ƙarshen al'amarin shi ba, za mu ɗauki duniya mu ba ta aminci, mu ɗauke ta ta kasance muna uwa, mu watsar da rayuwa ta lahira wadda ita ce mafi alkhairi kuma ita ce mafi wanzuwa? Wallahi wannan ba ƙaramar wauta ba ce. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wasu bayi daga cikin bayan shi mutane na gari, suka kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka rayu tare da shi, ya yi musu alƙawalin aljanna guri daban-daban. Amma waɗannan mutanen tare da alƙawalin aljanna suna fada wannan alƙawalin tun cikin Ƙur'ani, suna da wannan alƙawalin a cikin hadisai. Amma kuma tare da wannan alƙawalin gabaki ɗaya, abin ban tsoro, waɗannan mutanen fa maganganu suke faɗi waɗanda mu a yau ba mu san abin da za mu faɗi ba. Abubakar As-Siddiqul Akbar, sayyidu sahaba, yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Saniyas naini iz huma fil gar iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. As-Siddiqul Akbar ya ce ya laitani kuntu shajara, ya kai cin Abubakar, ina ma a ce na kasance itaciya. Wallahi mutuwa ta zo mu Abubakar, ya dubi yinin kiyama da abin da ke cikin yinin kiyama. Gashi yana da alƙawalin aljanna. Annabi ya ce za a buɗe mu Abubakar ƙofofi bakwai na aljanna, zai shiga cikin kowace ƙofa ya so daga cikin bakwai ɗin nan. Amma tare da haka yake cewa ya laita ne kuntu shajara, ya kai cuna ina ma a ce na kasance itaciya, a sare ni a cinye ni. La haula wala quwwata illa billah. Yana cikin Shu'abul Iman, shine hadisi na 787. Haka ma Al-Faruq, wanda shine cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga radda aka aiko Annabi har zuwa lokacin da kiyama ta tsaya, har lokacin da kiyama za ta tsaya, babu wani wanda mace ta duka ta haifa wanda yake riko da addinin Allah kamar Umar. Ɗan aljanna ne wallahi, yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Amma tare da haka abin da yake faɗi, ya laitani mislu hazihi tibna, ya ce ya kai ce Umar, ina ma a ce na kasance kamar wancan hogi, kare ne na dawa ko na masara ko na wata shuka. Ya ce ina ma a ce na kasance haka. Ya ce laita ummi lam talidni, kai can uwata ina ma a ce bata haife ni ba. Laitani lam aku shay'a, ya ce kai cona ina ma a ce ban kasance komai ba. Laitani kuntu nasiyan mansiya, ya ce ya kai cuna ina ma a ce na kasance mantuwa abin mantawa. La haula wala quwwata illa billah. Abdullahi bin Mas'ud ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi ya lissafa shi yana cikin waɗanda suka fi kowa iya karatun Alƙur'ani. Man sarrahu an yaqra alqur'ana rataban kama anzalahu Allah falyaqra'hu ala qira'ati Ibni Ummi Abdin.
Annabi yake faɗin haka, mai son karanta Ƙur'ani ɗanyen shi kamar yadda Allah ya saukar da shi, to ya karanta shi da karatu na Abdullahi bin Mas'ud. Sannan manzon Allah ya ce ƙwabrin Abdullahi ɗan Mas'ud sun fi dutsen Uhudu nauyi a cikin ma'auni yawmal ƙiyama. Amma Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa, wadittu anni iza mittu lam ub'as, yace wallahi na yi guri, na so a ce idan na mutu ma ba a tayar da ni. Tare da cewa fa ya san shi ɗan aljanna ne, yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, ya san da cewa shi ɗan aljanna ne, amma yake cewa wadittu anni iza mittu lam ub'as, na yi guri ina ma a ce idan na mutu ba a tayar da ni. La haula wala quwwata illa billah. Aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida bin al-Jarrah, wanda yana cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna. Annabi ya ce li kulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida bin al-Jarrah. Kowace al'umma tana da amini, mutumin da ya fi kowa aminci, wanda Allah ya fi amincewa da shi sama ga kowa, ya ce to aminin wannan al'ummar shine Abu Ubaida bin al-Jarrah. Lokacin da Abu Ubaida yake cikin rashin lafiya, lokacin khalifanci Al-Faruq, ya dubi mutane, mutane suna kallo da ya mutu ɗan aljanna ne ya mutu, amma idan shi ya yi jajir yana zubar da hawaye, ya ce ya laita ne kuntu kabashan, ya kai cuna ina a ce ma na kasance rago, faza baha ne ahali fa aka lahami, waɗanda suka mallake ni su yanka ni su canye a huta. Ya ce wallahi da ya fi mina alkhairi. Wannan yana cikin al-musannaf na Al-Hafiz Abubakar bin Abi Shaiba, shine asari na 34,539. Ya laita ne kuntu kabashan fazabaha ne ahali fa akalu lahami. Ga Ummul mu'minina, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda, wadda ɗaya ce daga cikin ummuhatul mu'minin. Lokacin da mutuwa ta zo mata, abinda take faɗi, ya laita ne kuntu shajara, ya kai cuna ina ma a ce na kasance itaciya. Shine asari na 34,736 a cikin al-musannaf na Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba. Imam al-Bukhari ya zo da wani a sahih, shine hadisi na 4476 daga Ummul Mu'minina, tace ya laitani idza mitu kuntu nasiyan mansiya, ya kai cuna idan na mutu ina ma a ce na kasance mantuwa abin mantawa. Saboda abin da suka sani na bala'i wanda yake cikin mutuwa da kuma abin da suka sani na bala'in da ke cikin yinin kiyama. To amma sai ga mu a yau, mutum ya ci ya sha ya fito yana annashuwa a cikin duniya, yana takama a cikin duniya, alhalin mazaizan musulunci, mazaizan musulunci as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, waɗanda Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yadda da su, amma ga su kuka suke suna dibin abin da za su haɗu da shi a yinin kiyama. Da yawansu abin da suka gani lokacin wafati Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishe su ya kasance musu aya. Lokacin da wafati zai ɗauka sayyidul bashar, lokacin da mutuwa za ta ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya suma ya farka, ya suma ya farka, yana cikin magiya ta mutuwa, yana la ilaha illallah, inna lil mauti sakarat. Annabi ne ke kuka yana faɗin babu macancancin bauta face Allah, inna lil mauti sakarat, lalle mutuwa tana da maye, mutuwa tana da ɗaci. Ummul mu'minina Aisha tace kada ku koma ce mini wani yayi saukin mutuwa, irin yadda na ga rayuwar Annabi ta fita. Ta ce kada wani ya ce mini ga wani ya mutu da sauƙi, wallahi babu mutuwa mai sauƙi. Bara a wannan gurin na karanta muna wani hadisi daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari Lokacin da wasu samari na Banu Isra'ila suka yi addu'a aka tayar da wani matacce, yana fitowa a cikin kabari gashi da sima ta salihai, ya riƙa kakkabar ƙasa, ya dube su ya ce, me yasa kuka yi min haka? Ya ce, wallahi shekaru na 100 a cikin kabari, amma game da ɗacin mutuwa ji nake kamar yau aka ɗauki rayuwata. Hadisi yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, shine hadisi na 2926. Wanda wallahi ‘yan uwa musulmi, wata sara da mashi, wata sara da takobi, ko suka da mashi, ko halbi da bindiga, ko wata azaba wadda ɗan adam ya mallaka, babu wadda ta kai ɗacin mutuwa. Wallahi wannan mashin na mala'ikin mutuwa babu abin da ya ɗaci ne a duniya. Tunda ko annabi duk sauƙin da ya samu na mutuwa, kuka yake yana la ilaha illallah inna lil mauti sakarat. Annabi Muhammad ne fa wanda Allah ya fi son shi bisa ga kowa a duniya. Babu wani annabi, babu wani manzo, babu wani mala'iki wanda Allah ke so kamar yadda yake son Annabi Muhammad. Amma kuma gashi faɗi yake inna lil mauti sakarat. Lalle ga mutuwa akwai ɗaci, akwai maye. La haula wala quwwata illa billah. Abu Sa'id al-Khudri, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, kamar yadda Imamul Muhaddisina ya zo da hadisi a littafin shi na sahih, shine hadisi na 341. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza wudi'atil janaza, idan mutum ya mutu aka ɗora gawar shi akan karaga, wata malahar rijal, mazaizai suka ɗauki wannan gawar ala'a anaqihim, akan ainihin kafaɗunsu. Fa in kanat gaira saliha, idan ba mutumin kirki ba ne, qalat ya wailaha aina yazhabuna biha, sai gawar ta riƙa kuka tana faɗi ina ne za su je da ita. Tana kuka, ina za ku je da ni, ina ne za ku je da ni, ku aje ni a cikin gidana mana, ban gama ganin gidana ba, ina ɗan autana yake, ina sauran ‘ya'yana suke, ina wance take, ‘ya'ya ina wane yake, ina mahaifiyata. Haka zai riƙa faɗi a nuna mishi. Mutane ko suna nan sun ɗauka an fito, an kawo an aje, da kai ke sallar ma in kana yi, to yanzu an sallar za a yi maka. Kuma wannan mutuwar tsakaninka da ita wallahi kamar ƙyaftawar gira ne. An saba ana zaune da mutum a nan, ana fira da shi, ko da mutane ke lalabawa, ana fira ana dariya, sai su ji cewa ko da aka lalabawa Allah ya ɗauki ran shi. Akwai bawan Allah da ya rako ɗan uwan shi ya zo cikin gida, suna labari suna dariya, ai ni matata ta yi tafiya, mu je gidanka in ci abinci. Yake cewa to ka zama gwabro don shi ne muke cewa ka auri mata biyu ka ƙi, ka ga gashi nan ta tafi, ba ka da wadda za ta dafa maka abinci. Ya ce to tashi mu je. Suka zo ƙofar gida, ya tsaya bakin ƙofa yana jira. Wannan ya shiga cikin gida, minti 2 sai ya ga yarinya ta fito tana kuka, ta dafe kai. Me ke faruwa? Ta cewa ne ya rasu. Ya ce wallahi bai rasu ba, ƙarya kike yi. Sai ya ruɗe, sai ya afka cikin gidan, ya ga gawar, ya rungumi gawar sai kuka. Wani babban malami ne na musulunci a wannan zamanin, ya ce yana da wani ɗan uwa a Amerika wanda ke bashi wannan labarin. Ya ce wata rana suna cikin masallaci suna sallah, sai ga wani mutum ya zo, ga alama ba musulmi ba ne, ya yi musu tsaye cikin masallaci. Suka sallame aka zo, me ke faruwa? Shi ne yake ba da amsa, ya ce yana so ya musulunta. Suka ce to ba mu labarinka. Ya ce ni ba so nake a ɓata lokaci ba, ku gwada mini yadda ake musulunta tukun. Suka ba shi kalma, ya je ya yi wanka ya shiga musulunci. Sai ce to yana so ya zauna da su cikin masallacin nan 'yan kwanaki domin ya samu ilimi na yadda zai bauta ma Allah. To shine ɗaya daga cikinsu ya ja shi gefe, Ya ce, to ina so ka bani labari yadda sha'aninka yake. Ya ce, to sha'anina ya kasance tun shekaru 4 da suka gabata, na ji addinina na Kiristiyaniti ya nemi ni ƙaiƙai a cikin zuciya. Don haka kullum sai in ɗaga hannu ina ta roƙon Allah ya gwada mini gaskiya. A duk lokacin da na kwanta sai Allah ya gwada mini musulunci. Ya ce haka na ta yi. Ya ce yanzu daga ƙarshe dai sai na yanke hukuncin cewa zan shiga addinin musulunci. Domin na ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam cikin mafarki ya ce kun Muhammadiyan, ka zamo mai bin Annabi Muhammad. Ya ce wannan shine mafarkin da na yi jiya da dare, shi yasa yau da na tashi jikina ya yi sanyi, na kasa na daure sai da na zo na karɓi musulunci. Ya kasance a cikin masallacin da ya ga mai son karatun Ƙur'ani, da ya ga mutum na karatun Ƙur'ani sai ya matso kusa gare shi. In ya kammala wancan ya zo yana yi sai ya koma gurin wancan. An sanya mishi tsananin kwaɗayi ga musulunci. Sai wani ya kira shi, wai kai wannan kwaɗayin naka na ni ga ni an haife ni cikin musulunci, amma Allah bai bani rabo ina da kwaɗayi na Ƙur'ani irin yadda kake da kwaɗayi ba. Suna magana sai aka yi kiran sallar isha, sai suka miƙe aka kabbarta sallar isha. Abin mamaki, a cikin raka'a farko an yi sujuda, kowa ya ɗaukako sai mutumin nan bai ɗaukako ba. Mutane suna ɗaukar bai san yadda ake sallah ba, baƙo ne ya aza mutum na yin yadda ya ga dama. Har aka kammala sallah bai ɗaukako ba. Liman ya waiwayo ya gan shi yana sujuda ya ƙi ya ɗaukako, sai ya je taɓa shi, kai ba haka ake sallah ba, sai ya ga ya faɗi. Ko da suka duba Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ran shi. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi wannan ya faru a birnin New York. Haka al'amarin Allah yake. Don haka Allah ya gwada muna ayoyi daban-daban, amma kuma mun ƙi mu yi itibari da waɗannan ayoyin. Kullum fa Iblis ne muke biya da rundunar shi. Waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe su kaɗai ne ke tashi a cikin wannan duniyar, sai ka ce babu jikokinsu a Siddiƙul Akbar a ciki. Ga misalai Allah ya gwada muna. Allah ya tara mutum 1000 guri ɗaya ya kashe su, ya tara 10,000 ya kashe su, ya tara dubbai ga sunan dare da rana. Ma lokacin da ma ake makabarta wani lokacin ake bugu mishi waya, ga ya can an haɗa kayan sauti, za a fara kiɗe-kiɗe, sai ya ce ku tsaya yanzu ina juyowa, yanzu ina dawowa. Wani malamin musulunci da ake kira Kasir bin Hisham as-Sulami yake ba da labari, ya ce a rasa rajulun min alhayyi ibnatan, wani mutum daga cikin tunganmu, daga cikin danginmu, daga cikin ƙabilanmu ya auri wata yarinya. Ya ce to saboda sharholiya ta duniya da murna ta aure, fattakaza lizalika lahawan, sai riƙe wasanni saboda wannan auren. Masu kiɗe-kiɗe da raye-raye suka yi, ‘yan mata suka yi raye-raye irin waɗannan yau da ake yi ana jin kamar an burge. Za ka ji makiɗi na a kaɗa kwankwaso, mata suna rawa suna batsa, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi za a kaɗa kwankwaso a cikin wuta. Don haka aka zo aka yi ta raye-raye har dare ya yi. Kasir ya ce wa kana manaziluhum ila janibil maqabir. Gashi ku gidajen waɗannan mutanen suna a gefen makabartin ne, ga makabartin ne, amma rawa ɗaya suke suna ta waƙa. Ya ce wallahi fa wallahi innahum lafi lahawihim zalika lailan, suna cikin wannan raye-rayen nasu da waƙe-waƙen da wasanni a cikin dare. Isami'u sautan munkaran, sai suka ji wani sauti a binki, wani sauti mai ƙarfi, wani sauti mara daɗi, wani sauti mai firgitarwa. Duk abin da ɗan adam ke yi idan ya ji irin wannan sautin, wallahi hankalin shi zai tashi. Don haka fa abza'ahum, sai wannan sautin ya ba su tsoro, suka riƙi makamai suka karkata suna jin ina sautin ke fitowa.
Suka riƙa biyar sauti a hankali a hankali, fa'iza hatifun min bainil qubur, sai gashi ashe mai wannan kururuwan wata halitta ce wadda Allah kaɗai ya sai da take, tana tsakanin kaburbura zaune. Mutanen nan wanda duk ya haɗa ido da wannan sai ya faɗi. Ita ko wannan halittar waƙa take rerawa, tana faɗa musu al'amarin duniya, tana tunatar da mutuwa, tana faɗin irin yadda mutuwa ke ɗaci, ke da ɗaci. Gashi a cikin dare cikin makabartin ne. Wannan angon fa wannan al'amarin sai kasance mishi wani abu na daban. Ya ce fa wallahi illa bisa ba'a da zalika illa salasan. Wannan angon bai rayu ba bayan faruwar haka illa kwanaki 3, hatta matal fata, har sai da yaron angon ya mutu. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ran shi. Don haka Allah ya gwada ma mutane ayoyi ga sunan daban-daban game da mutuwa, amma kuma mutane sun ƙi su ji. Mutuwa ga yinta ake dare da rana. Babu gidan da Allah Maɗaukakin sarki bai aiko mala'ikin mutuwa ya shigo ya ɗauki rai ba, amma kuma babu gida face ana sharholiya a cikin shi. La haula wala quwwata illa billah. Sannan wannan mala'ikin na mutuwa idan ya tashi zuwa babu abin da ke iya tare shi. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi babu abin da ya isa ya tare shi. Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Asabir fil Mihna, Imamu Ahmad bin Hanbal a littafin shi na Al-Musnad ya ruwaito a hadisi na 9148, yana cikin Majma'u Zawa'id na Al-Hafiz Al-Haisami, hadisi na 13025, daga Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Inna Dawud alaihi salam kana rajulan gayuran. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam ya kasance mutum mai yawan kishi. Wa kana idza kharaja aglaqa imra'atahu. Ya zamo idan zai fita gida saboda kishi sai ya sa makulli ya rufe matar shi sai ya wuce da makullin. Ana haka fa idza hiya bi rajulin fiddari. Gashi an rufe gida, ba inda mutum zai iya shiga. Ta fito daga cikin ɗaki sai ta ga wani mutum tsaye tsakiyar gida. Mutumi ya yi tsaye kacokar yaƙi ya zauna. Faƙala sai ta ce cikin ranta, "O, man adkhala hadha rajul, wa ya shigo da wannan mutumin? In ko Annabi Dawud ya dawo ya tarar da shi to yau ko akwai magana." Ta rufe bakinta haka fa a Dawud, sai ga Annabi Dawud ya zo. Yana zuwa ya samu kulli ya buɗe ƙofa. Yana buɗewa ya kicibis da wannan mutum, fara'ahu ya gan shi. Faƙala man anta, ya ce kai wane ne? Me ya kawo ka a cikin gidana? Kuma ta ina ka bi ka shigo? Yau za ka yi bayani. Faƙala sai wannan mutumin ya ɗaga kai ya dubi Annabi Dawud ya ce, ana allazi la ahabul muluk, ya ce ni ne wanda bai tsoron sarakuna. Wala yamna'u minni hijab, sa'an nan wani hijabi bai hana ni shigowa. Annabi Dawud ya dube shi, faƙala ya ce, fa anta wallahi izan malakul maut. Ya ce ku wallahi in dai haka ne kai ne mala'ikin mutuwa. Annabi Dawud bai ɗaga daga wannan wurin ba ya faɗi, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rai shi. Aka ɗauka gawar shi, an ɗauka gawa an shimfiɗa gawa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe rana. Ɗan shi Annabi Suleiman wanda Allah ya hore mishi dabbobi, sai ya kira tsuntsaye ya ce ku yi mishi inuwa. Suka jejjera fika-fikansu suna inuwa. Abu Hurairah ya ce Annabi ya miƙe ya ɗaga hannuwan shi yana gwada muna yadda tsuntsayen suka yi inuwa ga gawar Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, wanda daga ƙarshe aka ɗauke shi aka kai shi zuwa ga kabarin shi. La haula wala quwwata illa billah. Wanda wallahi ire-iren wannan sun saba faruwa. Mutumin da ya bi Allah, Allah Maɗaukakin sarki ko a lokacin mutuwa ba zai wulaƙantar da shi ba. Wani babban malamin musulunci wanda ake kira Al-Hassan bin Abil Hassan Al-Basri, wanda aka fi sani da Hassan Al-Basri, yana cewa Mata Haram ibn Hayyan, wani babban malami ya bar duniya, ya yi wafati, wanda ake kira Haramu ɗan Hayyan, fi yaumin sa'ifin, a cikin wani ne mai tsananin zafi. Falamma an dufina, lokacin da aka turbuɗe shi, mutane suna ganin an ɗauko shi ƙasar zafi, masu gina suna gina suna janye hannunsu sai an sa ruwa. Suka ga an ɗauki mutumin kirki, babban malami, an sa cikin likkafani, an ɗora a cikin ƙabari, ko zafin ƙasar ɗaya aka bar mutum da shi ya isa. Ana lulluɓe shi, faja sahabatun, sai suka ga wani girgije ya zo ƙadara ƙabrihi, wanda bakin girman girgijen bakin ƙabarin. Farashin lahu, aka yi ruwa daidai bisa ƙabarin, sai da ya jike sun man sarrafa, sannan wannan girgije ya wuce a beshi. Abdurrahman bin al-Qasim, wanda ɗalibin Imamu Malik ne, yana cikin ɗaliban nan biyar waɗanda su ne gimshiƙai a makarantar Imamu Malik, Imamu Daril Hijira, alimul Madina, amirul mu'minin fil hadis. Yace sami'tu Malikan, na ji Imamu Malik ya ƙulu, yana cewa inna Yaqub ibn Abdullahi bin al-Ashaj, lalle Yaqub dan Abdullahi dan Ashaj, min khiyari hadhihi al-umma, yana daga cikin mafifitan wannan al'umman. Nama fil yawmin lazi ijtahada fihi, wannan bawan Allah yayi bacci a ranar da yi shahada, yana cikin tawaga zuwa wajen yaƙi, kuma gashi wannan yaƙin za a tsallaka ruwa, dole za a shiga cikin jirgin ruwa. To suna cikin jirgin ruwa, bacci ya ɗauke shi, ya yi bacci. A cikin bacci shi sai ya yi mafarki. Faƙala li ashabi, ya ce ma waɗanda suke tare da shi a cikin wannan jirgin, inni qad ra'aytu amran, ya ce wallahi na ga wani al'amari, wala ukhbirannahu, kuma ni ba zan yi shu ba, dole tabbas sai na ba da labari. Ya ce inni ra'aytu ka'anni udkhila aljanna, na gani kamar gani an ɗauke ni an shiga da ni aljanna, wasu qitu labanan, har ma an bani madara a cikin aljanna. Sai mutane suka yi dariya suka ce ka shiga aljanna an baka madara? Ana izgili haka, ana dibin kamar dai kawai yaye yayan mafarki ne. Sai ce idan kun yi musu ku bari zan nuna muku alama. Nan take ya sa hannun shi ya janyo amai, fastaqa'a, ya janyo amai, faqa'a labana, sai gashi yayi aman wani wata madara ta fito, madara mai tsananin walƙiya, mai tsananin ƙyalƙyali, ba irin madara ta duniya ba. Waɗanda suke cikin jirgin suka ce wallahi wa ma fi safinati labanun, babu madara a cikin wannan jirgin, wala shatun, ko babu wata akuya wadda zai iya shan madararta. Mun yi kwanaki muna tafiya a cikin ruwa, ya yi amai amai na madara. Abin ya ba su mamaki. Aka je ana fara yaƙi, wasta shahada ba da zalika, sai gashi Allah ya albarkace shi da yin shahada. Don haka tuni Allah Maɗaukakin sarki ya saba nuna ma 'yan adam irin waɗannan abubuwan. Don haka yawwa musulmi mu san cewa mu masu mutuwa ne, mutuwan nan labudda za ta ɗauke mu, alƙawali ne na Allah. Min ha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce min ha khalaqnakum, daga gare ta muka halicce ku, bi ma'ana an halicce mu ne da ƙasa. Wa fiha nu'idukum, kuma a cikinta za mu mayar da ku. Idan bawa ya mutu, babu shakka za a ɗauke shi a sanya shi a cikin ƙabarin shi. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga gare ta ne za mu fitar da ku a wani lokaci na daban. Don haka labudda mutum zai shiga kabari. Wanda ya saba kwana bisa gado, ya kunna iya condition, yana kwance bisa katifa mai laushi, ya sa zanen gado tsadadde ya lulluɓe. Idan ya dubi sama ya ga fitillu na alfarma, ya ga silin na POP da sauran silin na alfarma. Yau gashi za a kai shi ga kabari, yana kuka, yana hargowa.
Dukkanin dabbobi suna jin harguwar da yake yi. Annabi ya ce babu wanda bai jin wannan harguwar illa sakalai ne, sai mutane da aljannu. Da ko Allah ya bar ɗan adam ya ji haka, to da 'yan adam sun faɗi suna somammi ga baki ɗayansu. A ɗauke shi a kai shi kusa ga kabari, ƙasa ƙyabci ta kai. Da can ka kasance a sama na kana aikata yadda ka ga dama, kana taƙama ko? To a yau ni ko zan aikata abin da nake so a kanka. Za ka dawo a cikina, kai ne mai kwanciya a bisa gado, to yau za ka dawo ka kwanta a cikin kabari. Kai ne ke ɗaga kai ka ga fitillu na alfarma, to za ka ɗaga kai ka kalli itace na kabari. Za ka ɗaga kai cikin duhu, ne ne ɗakin duhu, ɗakin musiba. Ana ɗauke da mutum, ‘yan uwa gaggawa ake ta yi. Dukkanin wasu masoya da ke gare ka, ga ka ka tara dukiya dubu kan dubu, kana da gidaje bila haddin, kana da gonaki bila adadin, kana da kamfunfunna da makamantansu, duka ka ba su baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma za a tarkata dukiyarka ma a suranta ta da wata sura ta biyo ka. Ya ce yatba'ul mayyita salasun, abubuwa uku idan an ɗauki mamaci su suke bin shi. Na farko ce ahaluhu, iyalan shi za su bi shi, suna ta koke-koke, ana ba su haƙuri, ana faɗin ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi mababanku addu'a, Allah ya gafarta mishi, ku yi mishi, ku yi haƙuri. Wannan ya faɗi, wannan ya tashi, koke-koke ake yi. Wa maluhu, da dukiyar shi, wa amaluhu, da kuma aikin shi. Dukiya tana biye, tana ƙyaci, tana faɗin ka tara ni ta haram ko? Wata dukiyar tana cewa ka kashe ni ta aiki na haram ko? Wata dukiyar ta ce gashi ana neman sadaka masallaci amma ka ƙi ka bayar, ka ɗauka ka ba makiɗa, ka ba suwa ga karuwai da mutanen banza. To za ka kusanta, domin ko yau mai aukuwa ta auku gare ka. Annabi ya ce fayyar ji'u isnani, waɗannan uku idan sun raka mamaci, iyalan shi da dukiyar shi da aikin shi, to ba za a turbuɗe su tare ba, biyu za su dawo, wayab wahidun, sai ɗai ya rage, tare za a turbuɗe su. Waɗanne biyu ne suke dawowa? Annabi ya ce yarji'u ahaluhu wa maluhu, iyalan shi da dukiyar shi za su dawo. Duka kukan da ɗan ke yi naka ya faɗi ya tashi, da za a gina rame na biyu a ce to bari a sa ka yi makwabtaka da baba, wallahi ba zai yadda ba. Mahaifiyarka da ta haife ka, babu wani ɗan adam da ke son ɗan adam kamar yadda mahaifi ke son mahaifi ko? Kamar yadda mahaifi ke son mahaifiya ke son ɗanta ko? To wallahi mahaifiyar ba za ta yadda a sa ku kabari ɗaya ba. Tunda aka ɗauki Annabi Muhammad aka sa kabari, yadda su Abubakar da Umar ke son manzon Allah, yadda su Usmanu da Ali ke son manzon Allah, suka ga ga Annabi an ɗauko shi, an gina ƙasa, an sa Annabi an rufe, babu wanda ya shiga aka rufe da shi. Wallahi tun sannan ka san al'amarin kabari al'amari ne mai ban tsoro. Gashi ko babu ɗan adam da ya taɓa son ɗan adam kamar yadda sahabban Annabi ke son Annabi ko? Zance ne na Abu Sufyan, ya ce ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ban taɓa ganin wani mutum mai son wani mutum ba kamar yadda sahabban Annabi ke son Annabi Muhammad ba. Idan Annabi ya yi kakin majina ya zubar, ko kowa ake wa zai riga ya taɓe majina ya shafe ga jikin shi, saboda yanda suke son Annabi. Amma kuma ga Annabi ya bar duniya, babu abin da suka iya su aikata. Har Anas bin Malik yake cewa ma ra'aytu yawman aqbaha min yawmi mata fihi Rasulullah. Yace ban taba ganin yini mafi muni kamar yinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati a cikin shi ba. Garin Madina ya cika da kuka, amma ko babu wanda zai yi wani abu. Fadima tana can gida kuka take yi, ya abatahu, ya abatahu, ila Jibril nan ahu, ya abatahu man jannatul firdausi ma'awahu. Kuka take yi, ya babana, tace zuwa ga mala'ika Jibril muke kai kukan shi, ya babana wanda aljanna firdausi ita ce makomashi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah.
Don haka dukkanin ɗan adam, wallahi idan an ɗauke shi, babu wani mutum da zai ce bari a samu kabari tare. Za a jefa shi cikin kabari a baro shi shi kaɗai. Usmanu bin Affan shine na uku a cikin halifofin nan shiryayyu, kuma shine na uku cikin list ɗin 10 ɗin nan da aka baiwa aljanna, aka baiwa certificate na aljanna tun a nan duniya. Yana cikin asabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Sa'annan surukin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Tare da haka annabi ya bashi aljanna lokaci daban-daban. Man bana manishtara bi'ira Ruma da kalal janna, annabi ya ce wanda ya sai rijiyar Rumata ya bayar da ita ga musulmi su sha ruwanta, dan aljanna ne. Usmanu ya sai ta. Kai, annabi ma ya ce, ya Usmanu, i'mal ma shi ita, je kai ta aikata laifin da za ka aikata. Mala'ikun da ke rubutun aikin ka na barna sun kalla alƙalami, sun yage takarda, sun watsar. Musamman laifin shi ma ba rubutawa ake ba. Amma duk lokacin da ya zo yana tafiya ya tsayu ga wani kabari, sai a ga ya fashe da kuka. Aka ci, ya kai Usman, tuskarul janna wan nar, ana ambaton aljanna da wuta, fala tabki, amma baka kuka. Wa tabki min haza, amma kana kuka ga kabari. Usmanu ya dube su ya ce, ku ƙyale ni. Ya ce, wallahi al'amarin kabari al'amari ne mai girma. Ya ce ko domin na ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal qabra awwalu manazilil akhirah. Kabari shine farkon masaukai na lahira, masauki ne na farko na lahira. Mutum zai rayu a cikin kabari wani ya shekara 1000 a ciki. Ka shekara 1000, hannun da ka kwanta ba za ka juya ba. Ɗaki ne na tsutsa, ɗaki ne na duhu, ɗaki ne na azaba, ɗaki ne na kunama, ɗaki ne na macizai ga wanda bai bi Allah ba. Ya ce idan mutum ya samu ya kuɓuta daga azabar da ake cikin kabari, to lalle kiyama za ta zama mafi sauƙi gare shi. Amma idan mutum bai kuɓuta ba fa, to wallahi lahira za ta kasance mafi muni gare ga abin da yake samu a cikin kabari. Ya ce kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma ra'aitu manzaran qattu illa wal qabru afza'u minhu. Ya ce ban taɓa ganin wani abin dubi ba da ɗai face kabari shine mafi firgitarwa bisa gare shi. Domin ko wanda duk ya mutu bai bi Allah ba, aka jefa shi a cikin kabari, ana juyawa fa mala'iku masu tambaya za su yi mishi tambayoyi, idan bai karɓa ba azaba za ta fara. Don haka tsakanin mutum da azabar kabari kun ga mutuwa ce ko? Wadda wannan mutuwar tana iya faruwa cikin kowace sa'a. Cikin kowace sa'a mutuwa tana iya ɗaukar bawa. Amma ita yanayin kiyama kun ga akwai lokaci ko? Don haka ba mamaki yau mutum zai mutu ya kwana a cikin kabari ba a cikin gidan shi ba. Yana yiwuwa kwanan da ka yi jiya da dare shine kwanan ƙarshe a duniya. Yau kana rayuwa ne cikin yininka na ƙarshe baka sani ba. Wanda wallahi annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu irin macizan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi tattali a cikin kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sahabban shi, ya ce, hal tadaruna fi ma za unzilat fa inna lahu ma'ishatan donka? Yace kun san ko a cikin wani sha'ani ne wannan ayar ta sauka inda Allah ke cewa yana da rayuwa mai kunci? Ƙalu suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su ne mafi sani. Ƙala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fi azabil qabri, ta sauka ne cikin azabar kabari. Fi azabil kafiri fil qabri, cikin azabar kafiri a cikin kabari. Yace yusallatu alaihi 99 tanina, za a sallada macizai guda 99 gare shi. Macizai ne ba irin na duniya ba. Duniya suna cewa macizan da suka fi dafi su ne akwai macijina cikin ruwa yake zaune wanda suke kira Hydrophis belka ko kuma Belkeri snake. Sa'an nan na biyu suka ce inland taipan. Na uku suka ce Indian, common Indian krait. Na huɗu suka ce Philippine cobra. Na biyar suka ce king cobra, African black mamba, Bothrops jararacusu da makamantansu. To duka irin waɗannan macizan ƙanana ne, wasa ce idan ana magana macizan da a cikin kabari. Za a sallada na maciji ɗaiɗai har maciji 99. Annabi ya ce, hal ta da runa tinin, kun san menene a tanin? Suka ce Allah da manzo su ne mafi sani. Ya ce to macizai ne guda 99. Ya ce li kulli hayyatin, da kowane maciji akwai sab'atu ru'usin, akwai kai bakwai. Kowane maciji yana da kai bakwai. Sara suke yi, cizo suke yi, fuci suke yi cikin jikin mutum har zuwa yinin da kiyama za ta tsayi. Maciji ɗaya da zai saro bai same ka ba, tsakaninka da shi akwai tafiya shekara 40, to da za ka ji dafi da kaifi da raɗaɗi na sarar wannan macijin. Yana cikin Majma'u Zawa'id, shine hadisi na 4211. Haka Allah zai sallada irin waɗannan macizan. Sa'an nan ga kunama wadda ta yi girma alfadari. Mun san jaki wannan ko kuma doki, to sai ka suranta haka kunama take. Ana nuna mini lokaci, gobe zan ambatan muna irin kuname da kuma yadda Allah ya gwada ma mutane abin da ya faru a cikin kabari. Domin Allah ya gwada ma wasu daga cikin bayin shi wasu azabobi da aka yi cikin kabari. Sa'annan idan mu gansu sai mu je zuwa ga yinin na kiyama, Al'ammatul Kubra, uwar masibu mafi girma, mu ji yadda al'amarinta yake. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.